Ok, sunana Zaid Muhammad, ni lauyan EFCC.
Na'am. Me aka zo yi yau babbar kotun tarayya da ke Kano?
Mun zo gaban wannan kotu mai alfarma don mu mai arraignment Murja Ibrahim, wadda an same ta da laifin rawa akan tana zubar da kuɗi kuma tana rawa akan tana tattake kuɗi. Hakan kuma ya saɓawa doka na 21 ɗaya cikin baka na babban bankin Nigeria. CBN. To, wannan abin ya faru ne a 28 na watan Disamba na shekaran da ya gabata a cikin hotel ɗin Tahir Guest a nan Kano. A wata ɗaya daga cikin ɗakunan. So ita da kuma akwai wani yaro ana ce masa Hassan Makeup, wanda shi ɗan ƙasar Nijar ne, ba ɗan Najeriya ba ne. So su biyu suna ta rawa, suna tattake wannan kuɗinmu na Najeriya, kuma suna spraying, ma'ana suna wasawa, kuma suna tattakewa. Kuɗin kuma ya kai har kimanin 400,000, na 1,000 da kuma na 500 biyar, ma'ana 1000 denomination da kuma 500 denomination, wanda ya kai ga 400,000. To hakan kuma bayan sun yi haka babu kowa a waje, amma su suka yi video recording na wannan abin kuma suka wasa duniya. To shi dama laifi idan ka yi shi a ɓoye, to wannan tsakaninka da Allah, kuma ba wanda ya ganka, kuma doka sai abin da ka bayyana shine doka zai kama ka. To bayyanan da ta yi din, to wannan shi ya ga ya sa muka neme ta muka kama ta. Da muka yi arresting nata, case ɗin ma ba yau ba ne ya kamata ya zo, last month ne, ma'ana January. So lokacin
A January ko February?
February, sorry, February. So sai ta yi jumping bail, ma'ana ta gudu. Lokacin da mun bata beli akan ta je ta dawo don mu gurfanar da ita a gaban kotu, sai lokacin yana yi muka neme ta muka rasa ta. To shine sai muka ci gaba da ayyukanmu yau da gobe, sai muka ji kuma labari ta shigo Kano, sai muka je muka kama ta. To shine sai muka gurfanar da ita yau a gaban kotu, wadda aka karanta mata laifinta kuma ta ansa laifin.
Ta ansa nan take?
Nan take ta ansa cewa lalle ta aikata wannan laifin.
Wato kuna zarginta da laifin taka mutuncin naira ko?
Shine.
Na'am, kuma ta amsa laifin ta yau a gaban kotu.
Ta amsa laifinta, babu wani musu. Ta ansa laifinta. To hakan yasa sai kotun sai ta nemi a daga abin nan kesin zuwa gaba saboda mu taho da shaida. Mu taho da shaida wanda zai nuna cewa ga Ta aikata wannan laifin kuma da hujja.
Ta aikata wannan laifi.
Yanzu an daga kesin zaman zuwa 15 ga watan Afrilu. Wadda
Watan gobe za ku dawo, 15 ga watan gobe za ku dawo. To ku me buƙatar ku ga wannan kotu idan an zo kun gabatar da shaida din?
Muna son kotu mai alfarma, tunda ta ansa laifinta, sai duk wani abin da doka ya ayyana akan irin laifin irin wannan abubuwan sai a bata.
Kuna son kotu ta zartas da koma mai doka ta ayyana akan wanda ya aikata laifin wanda ya ci mutuncin naira.
Yawwa shi.
Na'am. To Allah ya nuna mana wannan rana. Amma wasu suna cewa ya aka yi tunda su biyu suka aikata wannan laifi ko ka kama ita kaɗai, shi kuma wancan da ka ambata ba ku kama shi ba?
Shi ba ɗan kasan nan ba, yadda na gaya ma. Ɗan Nijar ne, kuma da zaran dama yana zuwa yakan komawa. So da ya ji cewa mun kama ta, da shi kuma yana ga tun daga lokacin bai shigo Najeriya ba. Amma muna nan muna dubawa, muna sa ido.
Sa ido.
Duk ran da ya shigo, insha Allah za mu kama shi.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.